Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To, kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda muna kawo hanyoyi wanda addini ya kawo, wanda ba su da illa, ba za su cutar da mutum ba in dai ya amfani da wannan hanyar ya magance wannan matsala. Sai dai ana so idan misali yanzu ka sha hulba, wannan hulba ce fenugreek seed, idan ka sha ta domin ya ka magance matsalan ciwon ciki misali, to idan ka daina ciwon cikin nan kuma sai ka dakata da shan ta. Ba wai ka daina ciwon ciki kuma kai ta sha kullum kullum, to za ta iya baka matsala. Shine duk abin da aka sani yana da amfani kuma yana da rashin amfani. Shine kamar hulba, ita za a iya cewa mace mai juna biyu ta kiyaye, ta sanya za ta ke shan hulba. In ba haka ba kuma za ta iya samun lalacewan ciki. Shine to ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan hanyar domin kawo muku kuna gani kusan abubuwan, kuma ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za a ke shayi na ƙara sha'awa maza da mata. Shayi na ƙara sha'awa maza da mata. Wannan ita ce ake cewa hulba da Larabci, da Hausa ma muke ce mata hulba, da kuma Turanci ake ce mata fenugreek seeds. Fenugreek seeds. Fenugreek seeds. Wannan su ne fenugreek seeds. Waɗannan su ne fenugreek seeds, wato 'ya'yan hulba. To, amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To, mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana, za mu faɗi shayin da za a na ƙara sha'awa. A matsayinka na mai gida ko a matsayinku na masu aure, kuna so ku haɗa abin da za ku ke samun ƙarfin sha'awa a tsakaninku, musamman amare za su yi amfani da wannan hanyar domin ƙara ƙarfin sha'awa a tsakaninsu da kuma a rayuwarsu ta auratayya. Idan kuka nemi wannan hulba, sai a nemi kanumfari, kanumfari, sai a nemi citta. Aka nemi hulba, aka nemi kanumfari, sai a nemi citta. Sai a tafasa hulba da kanumfari da citta. Hulba da kanumfari da citta za a tafasa. In aka tafasa, sai zamana ana sha. Sai zamana ana sha sau ko da sau ɗaya ne a rana. Amma za a iya sa zuma domin a sa yayi zaƙi, za a iya sa siga domin a sa yayi zaƙi, za a iya sa mazarƙwaila domin a sa yayi zaƙi, wannan duka babu matsala. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu. Kada ku manta idan wannan bidiyo ya burge ku da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.